'Yan bindiga sun samu arangama a tsakanin junansu a jihar Zamfara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Tuni dai aka samu arangama a tsakanin wato 'yan bindiga a jihar Zamfara, wanda hakan kamar yadda shaidun gani da ido suka tabbatar, sun tabbatar da cewa har yanzu ba a san iya gawawwakin da aka samu a tsakanin junansu ba. Wannan dai arangama ta biyo bayan wato ɓangarori biyu ne inda ake zargin cewa wata rigima ce dai ta haɗo su a tsakaninsu, wanda hakan ya jaza har suka yi asarar rayuka ya ka junansu. Tuni dai wasu suka ci gaba da fatan alkhairi a kan wannan arangama da suka yi. Wannan na zuwa ne tun bayan da ake ganin cewa wato hararen 'yan bindigan, musamman ma a yankin jihar Zamfara, na ƙara ƙamari, musamman ma a wannan lokaci. To sai gashi kuma arangama ta juye, reshe ya juye da mujiya, inda tuni suka samu arangama ya ka junansu. Wannan kuma na zuwa ne tun bayan da ake ganin cewa matsalar tsaro na ƙara tsamari, musamman ma a yankin na Zamfara. Yankin dai Zamfara na ɗaya daga cikin yankuna wanda ake fama da matsalar tsaro, musamman ma a wannan lokaci. Domin kuwa hakan ne ya jaza maƙotanta ma suke fuskantar ƙalubale, musamman ma jihar Katsina. Sannan kuma wato a cikin arewacin Najeriya, wato Zamfara na ɗaya daga cikin wadda take fama da matsalar tsaro, kama daga Kaduna sannan da Katsina. Wa'innan dai na ɗaya daga ciki, sannan sai maƙociyarta kuma daga can ɓangaren ta Sokoto. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo musamman ma a wannan lokacin. Tuni dai aka ci gaba da kiraye-kiraye da Ahmad Bola Tinubu da ya miƙe tsaye ya kawo ƙarshen wannan matsala da ake fuskanta, domin kuwa yana ɗaya daga cikin wanda ake ganin cewa zai iya kawo ƙarshen wannan matsala. Wannan na zuwa ne tun bayan lokacin da ake ganin cewa Ahmad Bola Tinubu ya samu nasarar wato samun nasarar cin zaɓe, inda kuma ya kai ga shine shugaban ƙasar Najeriya, musamman ma a wannan lokaci. Wannan kuma ana kallon cewa wato Ahmad Bola Tinubu ɗin shi ma ana ganin cewa a wannan lokaci ya gaza, shi yasa ake ta kiraye-kirayen cewa ya kamata ya kawo ƙarshen wannan matsala da ake fuskanta. A yanzu dai babban ma ƙalubalen da mutane suke fuskanta, musamman ma a wannan lokaci, shine na yunwa, inda kuma yanzu kayan masarufi sun yi tsada, sun yi kuɗi, wanda ake ganin cewa a yanzu ba kowa ba ne yake iya sayan mudu guda, musamman ma a rana. Shi yasa ake ganin cewa saboda tsadar kayan masarufi ya kamata Ahmad Bola Tinubu ya miƙe ya kawo wani tsari wanda za a samu sauƙin rayuwa. Da dai aka ɗora ma wato farashin hauhawar farashin dala, wanda ake ganin cewa hauhawar farashin dala na ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo wannan ƙalubale. Sai dai ana ganin cewa ya kamata a miƙe tsaye wajejen ganin an kawo ƙarshen wannan matsala, domin kuwa wato gwamnatin Ahmad Bola Tinubu na ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin cewa akwai tarin ƙalubale a kanta. Yanzu dai abin jira a gani, musamman ma a wannan lokacin, shine ana jiran a ga yadda gwamnatin za a tarbo ta, musamman ma yadda ake ganin shi Ahmad Bola Tinubu zai tarbo wannan matsaloli. Wannan matsaloli dai, musamman ma a yankin arewa, na ɗaya daga cikin abin da yake ci ma mutane tuwo a ƙwarya na rashin matsalar tsaro, sannan kuma ga tsadar kayan abinci wanda kuma su ne ake sarrafawa har a samu a ci, sannan kuma ga yanayin rayuwa da ake fama da shi a yankin. Shi yasa ake ganin cewa ya kamata Ahmad Bola Tinubu ya miƙe tsaye wajejen ganin cewa ya kawo ƙarshen wannan matsaloli da ake fuskanta. Abin da ya jira a gani shine, shin ko gwamnatin tasa wani irin shiri take yi? Tuni dai aka ga cewa Ahmad Bola Tinubu ya yi zama da wato wanda aka sani da manyan 'yan kasuwa da ke Najeriya, inda ya zama da Dangote, sannan kuma ya zama da BUA. Ana ganin cewa wannan matsalolin shine kaɗai zai iya kawo ƙarshe irin wannan zaman da yake yi domin shawo kan matsalar tsaro da kuma matsalolin tsadar kayan masarufi da ake fuskanta. Shi yasa ake ganin cewa wannan zama da ya da 'yan kasuwa abin a yaba masa ne. To amma sai dai har yanzu ba a san inda aka nufa ba, domin kuwa har yanzu hauhawa ake samu na kayan masarufi. Abin jira a gani shine a wannan lokaci, shin ko ya Ahmad Bola Tinubu zai shawo kan wannan matsala? Shi dai ake ta sauraron shi a je wato irin hukunci ko kuma matakin da zai ɗauka, musamman ma a wannan lokaci da ake ganin cewa gwamnatin tashi tana da tarin matsaloli masu tarin yawa.